بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Alhamis, 14 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 7 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 157, muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 74. Malam Muhammadu Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Suke iya ƙarfin hali su ce wai Isa Almasihu Allah ne, ko kuma su ce Isa Almasihu ɗan Allah ne, ko kuma su ce Allah shine na ukun alloli uku, kamar da yadda muka karanta a jiya, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Wato Kiristoci ba su lalace ba sai ta hanyar Yahudawa. Kusan har a yau duniya wato ba ta zama lafiya matuƙar Yahudi yana numfashi. Duk inda ka ga barna na zubar da jini ko na wato fasikanci, kowane irin zunubi, sai kaga akwai hannun Yahudawa a ciki. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya wato Allah tabaraka ta'ala ya ɗauke shi, ya aje shi a sama, ya bar mabiyansa akan wato tafarki wanda yake daidai. Daga baya Yahuda suka shiga, kamar yadda muka yi bayani jiya, akwai wani Bayahudi ana kiransa Bulus, shine wanda ya shiga ya je halwa, ya haddace Injila, ya yi ibadu har ta kai a cikin Kiristocin duniya kaf babu kamarsa, ya zama shine fafaromansu. To da ya kai wannan matsayi, alhali bai taba ganin Annabi Isa ba, har ya zarce waɗanda suka haɗu da Isan ma saboda himma. To da ya fahimci cewa maganarsa a bar karɓa ce, Sai ya ce Isa ya sauko masa daga sama, ya gaya masa cewa babu wanda zai amfana da addinin Kiristanci sai wanda ya yadda cewa Isa Allah ne. Mutane uku ya samu, da Yaƙub da Malkan da Nastur. Ya gaya wa ɗaya cewa ya gabas ya yada cewa Isa Allah ne. Ya gaya wa na biyu ya yamma, shi kuma ya je ya yada cewa Isa ɗan Allah ne. Sannan na uku ya ce shi kuma ya zauna ya baza wa jama'a cewa Allah shine na ukun, wato a alloli uku: Isa Allah, Maryam Allah, sannan Allah Allah. Wannan duka wato ya samu sababi ne saboda littafin Attaura ko a littafin Injila cike yake da ilimin haƙiƙa. To wannan sai ya ba su damar karɓan wannan wato makirci na Bulus, saboda a cikin Injila ne za ka ga al'abu wal Ibnu wa ruhul qudsi, al'abu uba, wal Ibnu da ɗa, wa ruhul qudsi da rai mai tsarki. To su sai suka fassara shi a salisu salasa. Kaji ko? Al'abu Allah, wal Ibnu Isa, wa ruhul qudsi Maryam. Saboda haka Allah shine na ukun alloli uku, subhanahu wa ta'ala. Ba su fahimci ma'anan ba. Ma'anan al'abu wato as-sayyidu, shugaba, al'ibnu al'ilmu, ruhul kursi alhayatu, shine ma'ana. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da zatinsa da iliminsa da ruhinsa mai tsarki. Sai suka ce da uba da ɗa da kuma shi Allah ɗin. Wannan ya zo da yawa a cikin Attaura. Har ma jiya mun karanta cewa shi kansa Annabi Isa alaihi salatu wassalam wato yana cewa inni zahibun ila rabbi wa abikumus samawi, ni zan tafi wurin wato Ubangiji na, Ubangijinku wanda ke maɗaukaki. Amma zahirin maganin inni zahibun ila abi, ni zan tafi wurin ubana, wa abikum, ubanku, as-samawi, wanda ke sama. Zahirin fassara kenan. Amma baɗinin ma'anan shi inni zahibun ila rabbi wa abikum samawi, ni zan tafi wurin Ubangiji na, Ubangijinku wanda yake maɗaukaki, ba wanda yake sama ba, as-samawi maɗaukaki. Kuma yana cewa tashabbahu bi abikum samawi, ku sifantu, ku ɗabi'antu da irin ɗabi'un Ubangijinku maɗaukaki. Irin waɗannan duk mu ma sun zo mana a cikin Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani jami'i ne baina shari'ati wal haqiqati. Shi yasa ba a samu wannan matsalolin a cikin mu ba. Zaka ji Ubangiji ya ce wa walidin wa ma walad, wa walidin wa ma walad. Allah ya rantsuwa da uba da kuma abin da ya haifa. Kaga sai a ce Allah da bayi mu kenan, Allah uba, mu kuma yaya. Sai a ce a'a, Adamu wa zurriyatihi, Adamu da 'ya'yansa. Sannan zaka ji a cikin Alkur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Kadai dai waɗannan da suka yi maka cappa, a haƙiƙa Allah suka yi wa cappa. Hannunka da ka ɗora akan hannunsu, hannun Allah ne akan hannunsu. Kaga sai a ce annabi Allah ne. To amma saboda akwai shari'a a ciki, ba haƙiƙa bace zalla. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba. Annabi ya ce da yaushe? Allah ya ce iz ramaita, lokacin da kai jifa. Ya ce to wane ne ya jifa? Ya ce walakin Allah rama, Allah ne ya jifa. Kaga yanzu idan an zo fasara sai a ce a shi annabi Allah ne. Ta'ala an zalika, subhanahu wa ta'ala. Ka gani ko? To duka iri irin waɗannan sun zazzo a Qur'ani. Sannan zaka ji Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzansa, ka ji ko, shi yafi cancanta ku yadda da shi. To wanne a ciki? Sai dai ce Allah wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, kuma sai ya haɗe ahaqqu an yurduhu, bai ce yurduhu ma ba. To wannan duka saboda Alqur'ani ya taro baina shari'ati wal haqiqati. Sannan zaka ji Allah Tabaraka wa Ta'ala Qur'ani ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To waɗannan duka ba wai a cikin Injila kawai ya zo ba, sai dai su wato sun rikice ne saboda babu Ba su yi wa annabinsu biyayya ba, balle su samu warwarewar al'amura. Mu kuma ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mun yi wa annabinmu biyayya, to sai ya kawo mana sunna, wato ga hadisai nan masu fassara ayoyi. Duk wata aya da za ta zo da rikici, to sai ka samu wani hadisi sai ya fassara ta. Idan ko ba a samu ba, to hasken biyayya ta shugabanni ayyumatul muslimina, to sai a samu wani daga cikinsu, sai Allah ya haska masa sai ya gane. Saboda haka al'abu a cikin yaren Injila as-sayyidu ne, as-sayyidu. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da littattafai guda uku, wato Zabura da Injila. Ya saukar da Zabura da Attaura da kuma Injila, ko kuma mu ce ya saukar da littattafai guda huɗu, a Attaura, Zabura, Injila, Alkur'ani. To ita Zabura, ko kuma mu ce ita Attaura gaba ɗaya, wato abubuwan da yake ciki shari'a ne. Zabura ayyukan ɗariƙa ne a ciki, Injila asraran haƙiƙa ne a ciki. Zabura ayyukan ɗariƙa shine a ciki. Shi yasa za ka riƙa ji Annabi Dawud yana tasbihi da duwatsu safe da yamma kamar lazimi, yana zikiri, tsuntsaye da duwatsu suna zuwa suna taya shi yawan zikiri. Aikin Annabi Dawud yawan zikiri, yawan ibada. Ba su ce Allah kaza, ba sa jin tsoro, ba sa jin komai, saboda da za ta warware, domin ba su yi wa annabinsu biyayya ba, balle su samu shari'ar da za ta warware musu waɗannan rikice-rikice. A cikin Attaura, wato Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ilimin fi'ili. A cikin Zabura Allah ya saukar da ilimin sifa. A cikin Injila Allah ya saukar da ilimin zati. Allah ya saukar da ilimin zati. Amma Alkur'ani shi sai ya zama jami'i baina shari'ati wal haqiqati. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ma farratna fil kitabi min shay. Duk abin da yake cikin Attaura yana cikin Alkur'ani, duk abin da yake cikin Zabura yana cikin Alkur'ani, duk abin da yake cikin Injila yana cikin Alkur'ani. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika wato kafiran nan da suka ce Allah shine na ukun alloli uku, hakika sun kafirta. Ai ma'anan shi wato duk wanda ya ware, kada a ɗauka kawai wai sai Kiristoci, duk mutumin da ya ware ya ce fi'ili ne Allah, to shi ma kamar ya faɗi abin da Kiristoci suke faɗi. Ko ya ware ya ce Allah sifa ne, to shi ma ya faɗi abin da Kiristoci suke faɗi. Ko kuma ya ware ya ce zati ne kurum, ba sifa ba aiki, shi ma ya faɗi abin da suke faɗi. Ko mutum ya ware ya ce shi shari'a zalla kurum, ko kuma ya ware ce ɗariƙa zalla kurum, ko kuma ya ware ce haƙiƙa zalla kurum. Alfi'ilu wasifatu wazzatu shine wato ɗayan ukun nan wanda ya ware ɗaya a ciki. Wato abin da ake so ka gane, su masu Attaura sun ce inna Allah huwal fi'ilu, Allah fi'ili ne, allazi huwa zahiru alamil mulki, wanda shine zahirin duniyar mutane. Su ko masu Zabura sai suka ce inna Allah huwa sifatu, Allah sifa ne, allati hiya baɗinu alamil malakut, wanda shine baɗinin duniyar mala'iku. Su ko masu Injila sai suka ce inna Allah huwa zatu, Allah shine zati, allati taqumu biha sifatu wa yasduru an hal fi'lu. Allah zati ne wanda sifa take tsaye da shi, wanda aiki yake gangarowa daga wurinsa. Sai masu Ƙur'ani suka ce kash, wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani Allah a cikin maganan wani fi'ili ko sifa ko zati, babu wani ubangiji illa ilahun, sai dai ubangiji wahidun makaɗaici. Laysa huwa zalikal wahidul lazi tawahhamuhu, ba Allah ba ne wannan ƙwaya ɗayan da kuke ambato a cikin waɗannan ukun, as-sifatu wal fi'lu waz zatu. Al fi'lu was sifatu fil haqiqati aynu zati, da fi'ili da sifa a haƙiƙa wato ba wani abu ne sai zati. Fal asma'u wal awsahu wal kaunu jumlatan haqiqatu aynu zati, wallahu qadir wa mallahu illa al wahidul mutlaq. Saboda ka yan uwa, wannan bayani da muka karanto a yanzu, ana so bawa musulmi Yi ƙoƙari ya tsarkake masharabinsa na tauhidi. Duk bawa musulmi ya yi ƙoƙari ya tsarkake mashayarsa ta tauhidi, ya kula da tarbiyyar yaƙininsa, a ina ya kai tarbiyyar reno, ya kula da wannan wurin. Sannan ya yi ƙoƙarin suba da ma'abota yaƙini wanda suke da cikakken yaƙini tsakaninsu da Allah, su ne ma'abota tauhidi keɓantacce. Saboda haka sai bawa ya samu ya yi taraki daga tauhidin ayyuka wanda shine shari'a, ya samu ya kai ga tauhidin sifofi wanda shi ake kira ɗariƙa, daga nan ya hauhawa zuwa tauhidin zati wanda shine haƙiƙa. Dan dama yaƙini uku ne: ilmul yaƙini na masu shari'a kenan, ainul yaƙini na masu ɗariƙa kenan, haƙƙul yaƙini shine na masu haƙiƙa. To abinda ake nema, wato mutum ya haɗa su baki ɗaya, sai ya san Allah fi'ili da sifa da zati duka Allah ne, ba tare da ya ware wani abu ya ce wannan ne Allah, wannan ba Allah. Ka ware Allah, ka ware aikinsa, ka ware sifan shi, ka ce kai aikinsa za ka bautawa kawai, ko kuma ka ware sifarsa ka ce sifarsa kawai za ka bautawa ba zati, ko kuma ka ce zatin za ka bautawa ba sifa ba aiki. Ka haɗa su duka. Ma'anan tauhidin ayyuka, wato wanda shine shari'a, shine bawa ya dinga ganin la fa'ila illallah illa lillah. Bawa ya dinga gani wato babu wani aiki sai daga Allah. La fa'ila siwahu, la fa'ila siwahu, ba wani mai aiki in ba Allah ba. To ya za a gane mutum ya kai wannan matsayin? Shine a ga ya samu al'itimadu ala Allah wasiqatu billah wa suqudu khawful khaliq min alqalb. Duk sanda kaga bawa ya samu haƙiƙar dogaro da Allah, kuma ya samu amincewa da Allah, sannan tsoron halitta ya fita a zuciyar bawa, ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba, ya gane la fa'ila siwahu siwallah, ba wani mai aiki sai Allah. To duk sanda bawa ya gane wannan, zaka ga ya dogara da Allah la mahalata, ya amince da Allah babu makawa, sannan ya fidda tsoron halitta daga zuciyarsa. Dan wahala ne ka sa halitta wadda ba su da wani tasiri a cikin zuciyarka. To sai ya dinga ganin halitta kamar wani kaya ne kawai, ƙudurar Allah take motsa su, babu amfani, babu cuta a hannunsu, kuma gajiyayyu ne daga barin taimakon kansu da kansu, balle su taimake ka. To daga nan sai mutum ya fita harkarsu. Za ka ji wani daga cikin bayan Allah yana cewa wai araniya kal'alati wa hawa muharriki ana qalamun wal iktidaru asabi'u. Ni ina gani kamar wani kaya ne, ƙudurar Allah ita take wato motsa ni, ni alƙalami ne, ƙaddara ita ce 'yan yatsun da suke rubuta ni. Ma'anan tauhidin sifa wanda shine ɗariƙa, wato aikace-aikacen ɗariƙa, wato bawa ya ga babu wani mai iko sai Allah, babu wani mai nufi sai Allah, babu wani masani sai Allah, babu wani rayayye sai Allah, babu wani mai ji sai Allah, babu wani mai gani sai Allah, babu wani mai magana sai Allah. Dukkan sifofin halitta fararru sun ƙare, sun shafe, sannan sifofin Allah wanzazzu sun bayyana, sun tabbata a wurin bawa. To yaya za a yi a gane bawa ya kai wannan matsayin? Shine zai ba da labari ko za a ga wasu abubuwa ne tare da shi? Eh, wasu abubuwa za a gani. Waɗannan abubuwan kuwa su ne al'inhiyashu min alkhalqi wa ta'annus bil malik alhaqi wa halawatu da'ati wa lazizul munajati. Wato duk sanda kaga bawa bai sha'awun fira da halitta, halitta suna ta zuwa wurin shi amma bai son fira da su, har ma za su riƙa gani kamar yana jin haushin su ko kuma yana zargin su. Ba zargin su yake ba, ya ɗanɗana tauhidin sifa ne. So da bai jin daɗin zama da halitta, bai jin daɗin firarsu, ya fahimci irin firarsa ba za ta yi musu daɗi ba, su kuma irin firarsu ba za ta yi masa daɗi ba. Ya samu jin daɗin zama da Ubangiji, yana ɗebe kewa da Allah Tabaraka wa Ta'ala mamallakin halitta, sannan ya ɗanɗana daɗin biyayya ga Allah, ya samu jin daɗin ganawa da yin asiri da Ubangiji. To duk sanda ba ya kai wannan, zaka ga bai sha'awar zama da halitta. To ya samu tauhidin sifa. Tauhidin zati ma'anan shi shine Allah ya shahada al'abda illallah, bawa ya zama bai ganin kowa, bai ganin komai sai Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Sannan bai ganin wato Allah, bai ganin wani abu tare da Allah tabaraka ta'ala. Shine zaka ji wani bawan Allah yana cewa mus arabtul ilaha lam ara gaira wa kazal gairu indana mamnu'u mustajammatu ma khashitu ibtiraqan fa ana al-yawma wasilun majmu'u. Mai hikamu yana cewa wai al-akwanu sabitatun bi isbatihi mamhuwatun bi ahdiyyati zatihi. Halitta baki ɗaya sun tabbata ne da tabbatar samuwar Ubangiji. Wato abin da ake so da kaga halitta ka ƙara tabbatar da cewa lallai akwai Allah, amma kar ka ɗauka su wani abu ne kuma da so ake duk abin da ka gani ya tuna maka samuwar Allah shine kawai. Sannan kuma idan imani ya yi ƙarfi, zikiri ya yi tasiri, sai ka gano cewa wannan halittar da kake gani wadda take tabbatar maka da samuwar Allah, to mamhuwatun bi ahdiyati zatihi, a bar shafewa ce wato da kaɗaicin zatin Allah, a bar shafewa ce da kaɗaituwar zatin Allah. Masu wannan su ne as-siddiquna al-muqarrabuna, nafa'ana Allah bi zikrihim wa kharradna fi silkihim, amin. Afala yatubuna, Allah tabaraka ta'ala wai kamar yana ta'ajjubi, yana mamaki irin wannan ƙarfin hali da su nasara wato kiristoci suke yi, da kuma wani ƙarfin hali da suke yi na iya cewa inna Allah salisu salasa. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce afala yatubuna, wai yanzu su kiristocin nan nasara ba za su dawo su tuba ba ne? Ba za su dawo su tuba daga waɗannan aƙidu nasu ɓatattu ba, da irin waɗannan maganganu da suke ƙazamai ilallahi zuwa ga Allah, wa yastaghfirunahu, su nemi gafararsa, wato su kaɗaita shi kuma su tuba daga barin hululi da ittihadi, mimma qalu, daga abin da suke faɗi. Istifhamu tawbih, wannan istifhami ne na kunyatarwa, istifhami ne na kunyatarwa. Wallahu, shi Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya nemi tuba. Wato ma'ana idan kiristoci sun nemi tuba, sun nemi gafara Allah tabaraka ta'ala, gafara Allahu lahu, Allah zai gafarta musu. A baya duk mun ji babu irin laifin da bawa zai wa Allah ya zo wurin Allah ya ce na tuba, Allah ya ce ba zan yafe ba. Sai dai idan ya yafe, halitta kuma su yi ta surutan banza, ai yayi kaza, ai da kaza yake, ai da daban yanzu daban, da daban yanzu daban. Ubangijin da, ubangijin yanzu, ubangijin gobe ya gafarta masa, sai ne kuma. Saboda haka duk abin da bawa yake yi idan ya dawo ya tuba zai gafarta masa. Afala ya tubuna, yanzu su kiristocin nan ba za su tuba wani ilallahi zuwa ga Allah, wa yastaghfiruna, su nemi gafararsa. Wallahu, shi Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya nemi tuba, rahimun, mai jin kai, bihi, da shi.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Wannan raddi ne akan su kiristoci din, su nasara, musamman ma waɗannan ƙungiyoyin guda uku, al-yaqubiyya wal malakaniya wan nasduriya. Allah tabaraka ta'ala yana musu raddi akan abin da ya kasance, wato Allah yana magana ne da kowa da kowa. A sani in Allah yana magana akan maguzawa, to ka duba cikin ayyukanka babu wani abu da yake kama da nasu. In Allah yana magana akan wato kiristoci, ka duba cikin ayyukanka da kuma irin maganganunka, kaga babu wani abu da yake kama da su. Hakan Allah yana maganan Yahudawa, ka duba ayyukanka da irin maganganunka, babu wani abu da ya kama da nasu. Karka ce wai ana maganan Yahudu ne kawai, ko kuma ana maganan Nasara ne, ko kuma ana maganan maguzawa ne. A kai ma ana magana da kai. In kana da wani abu mai kama da nasu, ka bari. An gane ko? To shine Allah tabaraka ta'ala yake yi wa kiristoci raddi, musamman waɗannan ƙungiyoyi nasu guda uku. Ko da ya kasance wato abin da ya janyo nasara suke cewa Isa Allah ne, ko kuma Isa ɗan Allah ne, ko kuma Allah shine na ukun alloli uku, subhanahu wa ta'ala, Wato wannan ya faru ne ta yadda Allah ya halicci Annabi Isa ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci Annabi Isa babu uba, daga uwa kawai. To wannan yana ɗaga hankalinsu. Sannan Isa alayhi salatu wassalam yana tada matattu, yana buɗe idan makafi, yana buɗe hannun kutare, yana miƙar da ƙafafuwan guragu. To wannan abun yana kama da irin ayyukan Allah. To shine abin, to shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba su amsa, yake musu raddi. Wai yanzu idan na halicci Isa babu uba, kun manta na halicci Adamu ba uwa ba uba? Wane ne ya fi kama da ya zama Allah? Wanda yake da uwa ko wanda bai da uwa bai da uban? Na halicci Adamu alaihi salatu wassalam babu uwa babu uba. Na halicci Hawwa'u da uba babu uwa. Shi kuma Isa na yi shi da uwa babu uba. Wannan ina gwada iko na ne. Sannan idan kuna mamaki wai Isa yana tada matattu, ga Musa nan. Shi Isa waɗanda suke da rai aka zara ran yake tadawa, amma Musa ya raya sanda ba rai ya mai da ita macijiya mai rai. Wanne ne fi ban mamaki? Saboda haka waɗannan duka ba wani abu ba ne wanda zai kawo rikici har a ce Isa ya zama Allah. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ce da su, mal masihu ibn Maryama. Shi fa lallai Isa ɗan Maryamu, Isa Almasihu ɗan Maryamu ba mutum ba ne kamar kowa. Lallai na fi kowa sanin wannan. Isa Almasihu mutum ne, amma ba mutum ba ne kamar kowa. Bari ma ku ji, wa ummuhu siddiqatu. Bayan kasancewarsa manzo mun aiko shi, babarsa waliya ce siddiqiya. Siddiƙanci kuwa shine farkon ƙadami a makamin fardaniya. Saboda Allah yana yabanta, wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kanat min alqanitin, ba min alqanitati ba, wa kanat min alqanitina. Saboda haka babarsa, shi annabi ne manzo, babarsa kuma waliya ce siddiƙa. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai da ya musu cikakken bayani akan irin kamalar da Isa da Maryam suke da shi. Ya ce lallai ku zo ku ji, Isa Almasihu ba mutum ba ne kamar kowa, manzo ne, annabi ne manzo, babarsa kuma waliya ce siddiƙiya, lalle sun samu kamala. Sannan sai kuma sai ya janyo su, ya ce to amma duk da wannan kamalar da na ba su, da annabtar da manzancin da waliyancin da siddiƙancin, ba su cancanci su ɗauki uluhiyya ba, ba su cancanci su ɗauki uluhiyya ba. Domin kuwa ai da yawan mutane suna musharaka da su a cikin abin da na ba su. In Isa annabi ne manzo, Musa ma annabi ne manzo. Idan Isa annabi ne manzo, Nuhu ma annabi ne manzo. Idan Isa annabi ne manzo, Ibrahim ma annabi ne manzo. Idan Isa annabi ne manzo, to ga wanda ya fi shi nan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabi ne kuma manzo, kuma ba mu aiko shi ba sai dan rahama ga talikai, kuma shine sayyidul wujud sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan idan babarsa ta zama waliya ce siddiƙa, to ai akwai mata ma waliyai siddiƙai kafin ita. Saboda haka da a ce Isa Allah ne, da babu wani wanda ya kama da shi. Da a ce Maryam Allah ce, da babu wata mace da ta kama da ita. Amma Allah da yake Allah shi, wato a laisa kamislihi shay. Allah Tabaraka wa Ta'ala wahdahu ne la sharika lahu. Shi shi kadai ne, bai da abokin tarayya, sannan babu abin da ya kama da shi. Amma Isa Almasihu, akwai waɗansu mutane da suka yi kama da shi, abin da na bashi na ba su kafin na bashi. Qad khalat min qablihi rusul, qad khalat min qablihi rusul, ai akwai manzanni da suka wuce kafin shi. To sai Allah ya ce, kai, wai ina ma Kiristocin ne? Ku dawo ku zo ku ji abin da ma ba ku sani ba ko kuma kun manta. Ai Isa da shi da babarsa suna da wani irin tawaya wanda bai kamata Allah ya zama yana da wannan tawayar ba. Duk da na gaya muku kamilai ne, suna da kamala na annabta da manzanci, babarsa tana da kamala irin na waliyanci da siddiƙanci, to amma suna da wata irin tawaya wadda take kore rububiyya ga mai su. Waɗannan tawaya ɗin, menene tawayar? Kana ya akulani da'am, kana ya akulani da'am, Da Isa da babarsa Maryam alaihi salatu wassalam sun kasance suna cin abinci. Me yasa ake cin abinci? Domin a taimaki jiki, a iya tashi, a yi magana, a yi ibada, a yi tafiya da sauransu. Shi abinci wato wani taimako ne da yake taimakon jikin ɗan adam. To da Isa Allah ne, da bai nemi taimako daga wurin abinci ba. Da Maryam Allah ce, da bata nemi taimako daga wurin abinci ba. Kaga izan da Isa da babarsa suna da buƙata, shi kuma Allah bai da buƙata. Har a wurin zatinsa bai da buƙata, balle a wurin waninsa. To ga Isa da Maryam suna buƙatar abinci. Bayan abinci kuma za a kewaya, za a yi bayan gida, za a yi bahaya. Saboda haka Isa Almasihu bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalmar Allah ne. Wa Isa Almasihu wa huwa ruhu ilahina wa kilmatuhu najlul batuli wa afsahu. Saboda haka mal masihu ibn Maryama, kaga kiristoci sun janyo har Allah ma yana cewa wai wane ne kuma Almasihu? Wane ne kuma Almasihu Isa dan Maryam? Wane ne Almasihu? Kamar kai ne yanzu, wato kana da malami, sai ka zo kana ziga malamin, kana ziga shi, ai duk duniya ba kamar malam wani. Ai sai malamin shi sai ce wane ne kuma malam wani? Wane ne shi? Waye kuma malam wani? Saboda haka idan malam wanan nan ya ji abin da kai, har malamin sa ya ji, ka shiga uku. To abin da kiristoci suke wa Annabi Isa, Annabi Isa bai yadda ba, ya yi faɗa sosai akai. Haka nan duk wani malami, duk wani wali, duk wani bawan Allah, ka je wasu sun ce Allah ne shi ko suka faɗi wani abu, za ka je na tsawa a kai, yana faɗa, sai dai makiya da mahassada su kuma su ce ai shine ya ce, shine ya ce, shine ya ce. Amma ba haka ba, bayin Allah ba ruwansu da wannan. Sai Allah ya ce mal masihu, wai ba ma wai waye Isa, menene kuma Almasihu? Kaji Allah, wai menene kuma Almasihu? Menene Almasihu dan Maryam kuma? Menene Almasihu dan Maryam? Illa rasulun, banda mutum manzo. Ai Isa Almasihu ba wani ba ne, mutum ne kuma manzo, kuma mu muka halicce shi, kuma manzancin ma mu ne muka bashi. Kuma ma kamun shi kar khalat min qablihi rusulu, haƙiƙa manzanni mabat min qablihi sun shuɗe kafin shi. Fa huwa yamdi, shi ma kuma zai shuɗe, wato zai rasu. Mislum, kamar yadda sauran manzannin suka rasu. Walaysa bi ilahin, Isa ba Allah ba ne, kama za'amu, kamar yadda kiristoci suke riyawa. Wa illa, inda Isa Allah ne, lama ba da bai wuce ba, kamar yadda suke cewa ai sun ce ya mutu. Shi ma da bakin zai ce falan ma tawaffaita ni kunta antar raqiba alaihi. Kaga zai rasu din, ko da yanzu yana sama, akwai lokacin da zai kai shi ma zai rasu. To wanda zai rasu ya zai zama Allah? Wa ummuhu, babarsa kuwa siddiqatun, waliya ce siddiqiya, mubalaga ce, mubalagatun fisirki, mubalaga ce a cikin gaskiya, tana da tsananin gasgatawa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min alqanitin. Kana ya kula ne ta'am, duk da wannan matsayi na annabta da manzanci da Isa yake da shi, da wannan matsayi na waliyanci da siddiƙanci da Maryam take da shi, kana ya kula ne ta'am, sun kasance suna cin abinci. Kuma an sani wanda ya ci abinci sai ya yi ba haya. Ka gairi ma min alhayawanati, kamar wato waɗansu daga kamar wato kamar wasunsu daga cikin halittu ma'abota ruhi, hatta dabbobi suna cin abinci suna ba haya, mutane suna cin abinci suna ba haya. Saboda haka Isa da Maryam alaihi salatu wassalam su ma suna cin abinci kuma suna fitar da shi. Wa man kana kazalika, wanda ko halittarsa ta kasance kamar haka, la yakunu ilahan, ba zai taɓa yiwa ya zama ubangiji ba. Litarakkubihi, saboda hauhawar gabansa, an ɗuɗɗora masa wasu abubuwa na yunwa, kishirwa, in ya ji yunwa zai ci abinci, in ya ji kishi zai sha ruwa, in ya gaji zai bacci, sannan kuma yana yin rashin lafiya. Wa ma yansha'u minhu, sannan da kuma abin da yake ginuwa daga wannan abinci yake faruwa, min albauli, daga bawali, wal ga'idi, da bahaya. Allah tabaraka ta'ala ce unzur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don Allah ka dubi, don Allah ka dubi yadda nake musu bayani ya Muhammad. Wai Allah ne ke ga annabi, don Allah ya Muhammad kalli irin bayanin da nake wa kiristocin nan. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, don Allah ka dubi yadda nake musu bayanin irin ayoyinmu. Kaifa bayyana Allah wahdaniyatuhu, ka dubi yadda Allah ta'ala yake yi wa kiristoci da masu koyi da su Bayanin wahadaniyar zatinsa, yadda yake cewa Isa Almasihu da babarsa ba alloli ba ne, kana ya kula ni ta'am, sun kasance suna cin abinci. Man akala ta'ama, duk wanda ya ci abinci, labudda an yata gawada, babu makawa sai ya je yayi ba haya. Wa haza, kaga cin abinci da ba haya, la yaliqu bi janibillahi tabaraka ta'ala, wannan bai dace da janibin Ubangiji mai girma da ɗaukaka ba. Unzur, dubi ya Muhammad, dan Allah kalli, kaifa nubayyinu lahum ayati, yadda nake yi wa kiristocin nan da masu yin koyi da irin aikin su bayani ayoyinmu, sun manzuran ne yufakuna, sannan kuma ka kalli yadda suke kawar da kai, suke juya baya, yusrafuna anil haqqi, suke juyawa daga barin bin gaskiya, ma qiyamil burhani, tare da tsayuwar hujjoji da nake basu.
تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ce qul ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana bata ibadar kiristoci, duk ibadar da suke yi da su da masu koyi da su, ibadar da suke na bautar Isa, to Allah ya bata ta a wannan aya. Kai ibadar duk mai bauta wa wani Allah ma Allah tabaraka ta'ala ya bata ta, yayi rugurgu da ita a cikin wannan aya, kamar yadda yake cewa ata'buduna min dunillahi, yanzu ko a riƙa bautawa Ubangiji koma bayan Allah. Wato ata'buduna min dunillahi, yanzu ko a bautawa wani koma bayan Allah, ma la yamliku lakum darran, wanda bai iya mallakar cutar ku ba, wala naf'an, ko kuma amfanin ku, wanda bai iya cutar da ku, bai iya amfanar da ku, yanzu shi za ku bautawa ku bar Allah? Ya za ku yi wannan? Ku bauta wanda bai iya amfanar da ku, bai iya cutar da ku, kai bari ma dai bai da cikakken tsayuwa da zatinsa shi da kansa, ballantana ya amfane ku. Ma la yamliku, ma la yamliku, bai ce man la yamliku ba. A lura da magana. Allah ya sani Isa ake bauta ba, amma sai bai ce man la yamliku ba. A ta'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum naf'an darran wala naf'a, bai ce man la yamliku lakum ba. Yanzu ku riƙa bautawa wanda bai iya amfanar, bai iya cutar da ku balle amfane ku, ku bar Allah. Ai haka ya kamata ce. Sai bai ce man la yamliku lakum ba, sai ce yanzu ku riƙa bautawa ma la, wato yamliku, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, ku bauta abin da bai iya cutar da ku balle amfane ku, ba wai wanda zai iya amfani da ku ko yamma abin da. Kaga wato wannan kamar Allah yana nuna ma Isan ma samuwarsa hakikatan babu ita, samuwar Allah ce take motsa samuwar Isa. In ba dan samuwar Allah ba da samuwar Isa ba ta yi motsi ba balle a gan shi. Shi yasa ce ma la yamliku duna man la yamliku, bai ce wanda bai iya amfanar da ku ba, ko kuma bai ce wanda wato zai iya cutar da ku ba, sai ya ce ma la yamliku lakum, abin da ba zai iya amfanar da ku ba, ba wai wanda ba zai iya amfanar da ku ko ya cutar da ku ba. A ta'buduna min dunillahi, yanzu kwa bautawa koma bayan Allah, gairihi waninsa, kamar Annabi Isa, ma la yamliku lakum, abin da ba zai iya wato ba zai iya wato abin da bai mallaka ba gare ku darran cuta, wala naf'an, ballantana amfani ba. Yanzu ko a bauta wa Isa ko ku bauta wa wani ba Isa ba, wanda yake abin da yake ba zai iya amfanar da ku ba balle ya cuce ku, wala naf'an, ko kuma ya amfane ku. Wallahu, shi Allah, huwa sami'u, shine mai ji, li aqwalikum, ga irin maganganunku da iqidodinku da kudura-kuduranku, al'alimi, wanda yake masani, bi ahwalikum, da halayenku, kuma zai sakanta muku akan duk abin da kuka aikata, in alkhairi ne in ma sharri ne.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق Wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Wannan aya tana tsawatar da Ahlul kitabi, wato Kiristoci, daga barin yin guluwi, wato shishigi, shishigi a cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi guluwi ma'anan shi mujawazatal haddi, ƙetare iyaka, ƙetare iyaka. Shi kuma ƙetare iyaka kala biyu ne. Shi wato guluwi, akwai guluwin da za ka ɗaga mutum ka kai shi wurin da ba matsayin shi ba ne. Akwai guluwin kuma da za ka sauko da mutum ka shigo da shi wurin da ba matsayin shi ba. Kaga Yahudawa sun yi guluwi a cikin Isa, sannan Nasara sun yi guluwi a cikin Isa. Su Yahudawa guluwin da suka yi, sai suka ce ai Isa ba ma dan halal ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba ma maganar wai annabta ko manzanci ba, wai shi ba ma dan halal ba ne. Suka jefi babarsa da wani abu daban mara daɗin ji. Kaga wannan guluwi ne. Su kuma Kiristoci sai suka ce Isa Allah ne, subhanahu wata'ala. Kaga waɗannan sun ɗauke shi daga matsayin shi, sun kai shi matsayin da ya fi ƙarfin shi. Waɗannan kuma sai suka ɗauke shi daga matsayinsa, suka kawo shi lalataccen wuri, wulaƙantacce. To duka ba a so. Kar ka ɗauki waliyi ka kai shi matsayin da ba wurinsa ba, kar kuma ka sakko da shi ka aje shi wurin da kuma wurin wulaƙanci, wurin da kuma ya fi ƙarfin wurin. An gani ko? Saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana tsawatar da su Kiristoci, yana musu fada: ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum ghayral haqq. Amma a cikin Suratul Nisa'i sai ya ce la tagalu fi dinikum wa la taqulu alal haqqi ala allahi illa al haqq. A gani ko? Anan la tagalu fi dinikum ghayral haqq, a can la tagalu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al haqq. Wato kar ku ƙetare iyaka da saboda itikadin ku a cikin Isa, cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, saboda nufin girmama shi. Domin guluwi baki ɗayansa mazmumi ne. Guluwi ba, dukkan guluwi abin zargi ne. Wa khairul umuri awsaduha, mafificin al'amari shine wanda aka tsakaita shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zaka je yana faɗa a cikin hadisi: la tadruni kama adratan nasara ibn Maryam, qulu Abdullahi wa rasuluhu. La tadruni, kada ku koda ni, kada ku ziga ni, kada ku yi shishigi a cikin sona, kamar yadda Kiristoci suka koda Isa ɗan Maryamu, suka yi wato ƙetare iyaka saboda san shi, suka ce Allah ne, wasu suka ce ɗan Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ni kar ku yi min wannan, idan za ku ambace ni ku ce da ni Abdullahi ko rasuluhu, bawan Allah, manzan Allah. Shine shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ke cewa: idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil kufra, li'anna Rasulallahi madhun wa ruhuhu, fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil idra. Imam al-Busiri ke cewa da ma madda'atu nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madan fihi wa takimi. Shi Ibrahim ya ce idan ka ce annabi bawan Allah ne, shugaban halittar Allah ne, to danganta masa duk abin da ka ga dama na matsayi, kar ka ji tsoron kafirci. In dai sai da ka ce masa bawan Allah, ka tabbatar cewa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, amma ba kamar kowa ba, sayyidu khalqihi, shugaban halittar Allah, to litansib lahu ma shi'ta, danganta masa duk abin da ka ga dama na martaba da matsayi, la taktashil kufra, kar ka ji tsoron kafirci. Tunda baka ce Allah ba, baka ce dan Allah ba, bawan Allah ne, amma Allah ya bashi abin da bai ba kowa ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zatin yabo, shine ruhin yabo. Duk abin da ka ga dama ka faɗa a cikinsa, kar ka ji tsoron ƙetare wato iyaka. Saboda wasu da yawa sukan ce yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙetare iyaka ne, kar a yi saboda tsoron wannan kaza kaza kaza. Saboda Annabi ya ce la tadruni kama adratin nasara ibn Maryam. Duka Annabi ya faɗi wannan ne saboda himayatut tauhidi, a kiyaye tauhidi, amma ba wai ya hana a yabe shi ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah tabaraka ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ya Ahlul kitabi, ka kira su baki ɗayansu, da Yahudawan da Nasaran, ka ce da su ya Ahlul kitabi, ya kuma abota littafi, Yahudu da Nasara, la tagalu, kar ku ƙetar iyaka, tujawizul hadda, kar ku wuce gona da iri, fi dinikum, a cikin addininku, Guluwan, saboda shishigi, kar ku faɗi gairal haƙƙi, wani gaskiya, bi an taba'u Isa, kar ku wulaƙantar da Annabi Isa, ku Yahudawa, aw tarfa'uhu fawqa haqqihi, kar kuma ku ɗaga Isa sama da haƙƙinsa, ku Nasara. Kiltal firqatayn, duka biyu a cikin ƙungiyoyin nan na Yahudawa da Nasara, dallat, sun ɓaci, fi sha'ani Isa, a cikin sha'anin Isa alaihi salatu wassalam. Al yahudu, su Yahudawa, ittahamu ummahu, suna tuhuma, suna zargin babarsa Maryamu alaihi salam. Qalu, suna cewa inna Maryamu bagiyun. Subhanallah, wai sai da Maryam mazinaciya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda suke faɗi kenan, wai Isa ya zo ba ta hanyar halal ba, wa Isa waladu harami, wai Isa ɗan zina ne alaihi salatu wassalam, ba ɗan halal ba ne. Wan nasara, su kuma Kiristoci, rafa'u, sai suka ɗaukaka shi, fauka qadrihi, sama da matsayinsa, faja'aluhu waladan lillahi, sai suka ce ai Isa ɗa ne na Allah, da kuka ga ya zo babu uba, ai Allah ne ubansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aw huwa Allah, waɗansu kuma suka ce ai Isa Allah ne, malakutul la hallafi nasutu Isa. Abin da suke faɗi ke. So da sai suka ɓaci. Kiltal firqataini, kaga waɗannan ƙungiyoyi jama'u guda biyu na Yahudawa da Nasara, dallat, dukkansu sun ɓaci. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, wala tattabi'u ahwa a qaumin, ku Nasara Kiristoci masu dama dama, kada ku yadda ku bi soye-soyen zuciyan ƙaumin, waɗansu jama'a na Yahudawa, ƙabballu, hakika su sun ɓace, min qablu, tun kafin a baku Injila, bi guluwihim, saboda shishiginsu, wa hum aslafihim, su ne wato iyayen su Yahudawa ɗin. Wa adallu kasiran, sun ɓatar da mutane da yawa. Adallu kasiran minan nasi, sun ɓatar da tili daga mutane. Wa ballu, sannan ko su ma sun ɓace, an sawa'is sabil, daga bin tsakiyar hanya, dariqil haqqi, wato hanyar gaskiya. Wasawa'i, ma'anan wato sawa'i, sawa'is sabil fil asli, a asalin Larabci, alwasaɗi, wato tsakiyar hanya, shine sawa'is sabil. Sun kauce daga bin tsakiyar hanya, sun kauce daga bin tsakiyar hanya. Lu'ina.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. A lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi shi da irin tuɓa-tuɓansu da irin zunubansu, sai ce to bari kuma in gaya muku tuɓa-tuɓai da kurakurai da zunuban Yahudawan da su ne suka lalata Nasara ɗin, kuma su ne suke lalata Musulmi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari anan, ya ce ai su Yahudawa da kuke gani, saboda lalata da zunubi da barna da laifuka, wato sai da ta kai ma an tsine musu akan kowane harshe, an tsine musu akan kowane harshe, harshen wato Attaura, harshen a Zabura, harshen Injila, harshen Alkur'ani. Harshen Annabi Dawud ya tsine musu, harshen Annabi Isa ya tsine musu, harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tsine musu. Lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila, an tsine musu a cikin Zabura, an tsine musu a cikin Injila, sannan an zo an tsine musu kuma a cikin Alkur'ani wanda ke mai girma. Lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila, wato an tsinewa waɗannan da suka kafirta daga cikin jama'ar Banu Isra'ila, su ne Yahudawa, lokacin da suka yi ta'addancin farautar kifi ranar Asabar, lokacin da aka hana su farauta ranar Asabar suka je suka yi, su ake kira ashabar sabti. Ashabar sabti su ne waɗanda wato Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya tsine musu akan harshensa. Allah ya tsine wasu waɗannan Yahudawa a sahabar sabti akan harshen Annabi Dawud a cikin wato Zabura, shine ala lisani Dawudu A bisa harshen Annabi Dawudu a cikin littafin Zabura. Da'a alaihim, Annabi Dawudu ya yi muguwar addu'a a kan su Yahudawa a sahabar sabti. Da'a alaihim Dawudu, Annabi Dawudu ya yi musu addu'a, ya ce: Allahumma la'anhum waj'alhum ayatan wa masalan li khalqik. Allah ka tsine wa Yahudawa ashabar sabti, sannan ka mai da su, ka sanya su aya, kuma ka sa su zama misali ga halittarka da za su zo baya. Haka Annabi Dawudu alayhi salatu wassalam ya tsine musu, ya musu bakar addu'a. Fa musiku, sai aka shafe su, khanazira, suka zama aladu. Wa haka ne, fa musiku qiradatan, sai aka shafe su, aka mai da su wato birori. Wahum ashabu ailata, su ne ashabu aila. Wa Isa ibn Maryama, sannan Annabi Isa dan Maryamu shi ma ya yi musu bakar addu'a. Da'a alaihim, ya tsine musu, ya yi musu bakar addu'a. Kuma a cikin Injila shi ma ya ce: Allahumma la'anhum kama la'anta ashabas sabti waj'alhum ayatan. Allah ka tsinewa wato Yahudawa kamar yadda ka tsine wa iyayensu ashabas sabti, ashabu aila, ka mai da su aya ga 'yan baya. Fa musiku kanazira, sai Allah ya shafe su, ya mai da su wato aladu. Wahum ashabal ma'ida, su ne ma'abota kaɓaki waɗanda aka sauko musu da abinci daga sama. Sun kai mutum 5,000, haka aka mai da su aladu dukkansu. Amma fa ba waɗannan aladun ba ne, waɗannan duk sun mutu. Zalika, wai menene ya janyo wannan tsinuwa da wannan la'ana? Zalika la'ana, kaga wannan tsinuwa, dalilin wannan tsinuwa, bima asau, saboda irin barna da zunubi da suke aikatawa, bi sababi isyanihim, saboda sababin laifukansu. Wa kanu, Yahudawa sun kasance, ya taduna, wato suna ƙetare iyaka.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa Banu Isra'ila, wato yana daga cikin sababi da dalilan da yasa aka tsine musu, ba su iya hana ɓanna. Duk abin da mutum ya ga dama a cikin su yi yake, ba su hana ɓanna. Kai, su sun fi son ma mai ɓanna. Baka gansu ba har yanzu? Wanda ya fi kowa iya kashe mutane shine shugabansu. Wanda bai saba kashewa ba, bai saba barna ba, ba zai zama shugaban Yahudawa ba. Su haka suke so, ba su iya hana barna, ba su hana junansu barna. Su suna son wato barna kuma suna jin daɗin aikata ta. Mu kuma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya yabe mu da yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga barin aikata mummunan aiki. Ya ce da mu: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala. Sannan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar kana khalifatan Allah fi ardi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabi. Duk wanda ya kasance yana yin umarni da kyakkyawan aiki, yana yin hani daga barin mummunan aikata mummunan aiki, to ko mutane suna so ko ba sa so, shi wannan mutumin khalifan Allah ne a cikin ƙasar Allah. Sannan wannan mutumin khalifan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin manzan Allah. Sannan wannan mutumin khalifan littafin Allah ne, wato Alqur'ani. Duk mai yin umarni da kyakkyawan aiki kuma yana yin hani daga barin aikata mummunan aiki, khalifan Allah ne, khalifan manzan Allah ne, kuma khalifan Alqur'ani ne. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa wato dalilin da ya sa muka tsinewa Yahudawa akan harasan waɗannan manyan annabawa, saboda kanu la hauna, sun kasance ba sa iya hana junan nakinsu. La yanha ba'dhum ba'dan, sashen su bai hana sashi, an mu'awadata munkarin, daga barin dawo da aikata mummunan abin ki, fa'aluhu, wato da suka aikata shi, sababu halakihim, wanda shine sababin halakarsu, huwa haza, shine wannan. Labisa ma kanu yaf'aluna, wallahi tir, wallahi kaicu da abin da su Yahudawan suke aikatawa. Fali haza yajibu al'amru bil ma'ruf. Shehu ya ce saboda haka wajibi ne musulmi mu dinga yin umarni da aikata kyakkyawan aiki, wallahi anil munkar, sannan mu dinga yin hani daga barin aikata abin ki. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin ki daga cikin ku, falyughayyirhu bi yadihi, to ya gyara wannan abu da hannunsa.
In istada, amma idan zai iya, wato idan yana cikin gwamnati kenan, idan yana cikin shugabannin gwamnati. Wanda bai cikin gwamnati, wanda ba hukuma ba, ba zai iya gyara abin ƙi da hannunsa ba. In ko yayi, shi ma za a kama shi. Saboda haka wannan da hukuma ake. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To gwamnati da ita manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Idan gwamnati ta ga abin ƙi, ta gyara shi da hannunta. Wa illa, idan ko mutum baya cikin gwamnati, fa bi lisanihi, malami ne to ya gyara da harshensa. Malamai da harshe suke gyara abin ƙi, suke yin umarni da kyakkyawan aiki, suke hani daga barin aikata mummunan aiki. Wa illa, idan shi ba gwamnati ba, shi ba malami ba, fa bi kalbi, to ya ƙi abin a zuciyarsa, ya ji kai, ina ma da ina da iko, da ni gwamna ne ko wani shugaba ne, da na hana. Kai wallahi da ni malami ne, da sai na yi wa'azi akan wannan abu. To yi wannan, wa zalika adhaful imani, wannan shine mafi raunin imani, ko kuma wannan shine mafi ninkin imani.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Wato wannan aya tana nuna idan ka san mutum yana maka hasada, kar ka taɓa fatan wani alkhairi daga wurinsa zai zo maka, kuma kar ka taɓa yin mamaki duk abin da ka ga yayi, kuma kada ka taɓa yadda da shi. Idan ya ɗauke ka wawa, kai mu'amala da shi da fatan baki, amma kar ka taɓa bari ka yadda da shi. Duk mutumin da ka ga wato ya yadda da maƙiyinka, ya yadda da mai cutanka, kuma duk abin da suka faɗa a gabansa zai amince, zai yadda, sannan kuma zai zo wurinka, to kai hattara da shi, kai hattara da shi. Wannan shine abin da Yahudawa suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin kin annabi da suke, suka tafi Makka da wannan Ibn al-Akhtab da su manyan Yahudawa dai, suka je suka samu su Abu Sufyan, suka abu ka Abu dan Ashrafu, suka je suka samu su Abu Sufyan, suka ce ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhali Allah ya sauka musu da Attaura, Muhammadu Allah ya sauka mai da Alƙur'ani. Su kuma su Abu Sufyan a lokacin maguza ne, gunki suke bauta. Amma wai wanda yake dan uwanka na kusa da kai, saboda hassada, kaga in ba dan hassada ba da kiyayya ce kawai, ba su je wurin maguza ba. A ce waɗannan banzayen wawaye kawai, shi wannan akwai rigimar da ke tsakaninmu, amma dai ana tare. Amma ka tashi daga wurin mai littafi dan uwanka, ka je wurin wanda yake bautar gunki, ka ce wai a haɗa kai. Abu Sufyan ko ya ce ai dukan ku shegiyar ɗarin ce. Eh, ya ce an sauko mai da littafi, kuma muna da labari an ce kuma kun ce an sauko muku da littafi, so muna ganin kamar tafiyar ku ɗaya. Ya ce ina ba tafiyar mu ɗaya ba. Sai Abu Sufyan ya ce to yanzu da mu da shi su waye suka fi? Sai Yahuda suka ce ina za a haɗa, ai kun fi shi ai, ka ji fa. Sai Abu Sufyan ya ce to inda gaske ne, ga gunkin Lata da Uzza, ku yi musu sujada. Yahuda suka ce to ai sai a yi, sai a yi. Suka je suka yi sujada da gefen goshi, suka yi sujada da gefen goshi. To wannan shine ɗabi'ar mai hassada. Mai hassadan ka zai iya zuwa wurin makiyinka wanda ba wai kai ke ki ba, addinin ma yana ki wallahi. Kuma a cikin addinin har da wannan mai hassadan, in wannan makiyin ya tashi zai halaka har da shi, amma sai ka ga ya tafi wurin shi saboda kai. To wannan shine abin da Yahuda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa tara kasiran ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tara kasiran, zaka ga tili minhum daga Yahudawa, ya tawallawna allazina kafaru, suna jibintar lamarin waɗanda suka kafirce kamar su Abu Sufyan, min ahli Makkata, daga cikin mutanen Makka, buguban laka, saboda tsananin kin da suke maka da kuma hassadar da suke maka. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, wallahi wa kai can abin da ransu ta gabatar musu, min al'amali, na daga aiki, lima adihim, wato ga koma wasu lahira, almujibi lahum, wadda za wato za ta zama wajibi gare su, shine wuta. An saki Allahu alaihim, wannan abu da suka yi ya janyo musu Allah ya yi fushi da su. Wa fil azabi hum khaliduna, sannan ranar lahira za su dawwama a cikin azabar Allah. Walau kanu yu'minun.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Allah ta bashi da irin tuba-tubansu da irin zunubansu, sai ce to bari kuma in gaya muku tuba-tubai da kurakurai da zunuban Yahudawan da su ne suka lalata Nasara ɗin, kuma su ne suke lalata Musulmi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari anan, ya ce ai su Yahudawa da kuke gani, saboda lalata da zunubi da barna da laifuka, wato sai da ta kai ma an tsine musu akan kowane harshe, an tsine musu akan kowane harshe, harshen wato Attaura, harshen a Zabura, harshen Injila, harshen Alkur'ani. Harshen Annabi Dawud ya tsine musu, harshen Annabi Isa ya tsine musu, harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tsine musu. Lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila, an tsine musu a cikin Zabura, an tsine musu a cikin Injila, sannan an zo an tsine musu kuma a cikin Alkur'ani wanda ke mai girma. Lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila, wato an tsinewa waɗannan da suka kafirta daga cikin jama'ar Banu Isra'ila, su ne Yahudawa, lokacin da suka yi ta'addancin farautar kifi ranar Asabar, lokacin da aka hana su farauta ranar Asabar suka je suka yi, su ake kira ashabar sabti. Ashabar sabti su ne waɗanda wato Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya tsine musu akan harshensa. Allah ya tsine wasu waɗannan Yahudawa a sahabar sabti akan harshen Annabi Dawud a cikin wato Zabura, shine ala lisani Dawudu, a bisa harshen Annabi Dawudu a cikin littafin Zabura. Da'a alaihim, Annabi Dawudu ya yi muguwar addu'a a kan su Yahudawa a sahabar sabti. Da'a alaihim Dawudu, Annabi Dawudu ya yi musu addu'a, ya ce: Allahumma la'anhum waj'alhum ayatan wa masalan li khalqik. Allah ka tsine wa Yahudawa ashabar sabti, sannan ka mai da su, ka sanya su aya, kuma ka sa su zama misali ga halittarka da za su zo baya. Haka Annabi Dawudu alayhi salatu wassalam ya tsine musu, ya musu bakar addu'a. Fa musiku, sai aka shafe su, khanazira, suka zama aladu. Wa haka ne, fa musiku qiradatan, sai aka shafe su aka mai da su wato birori. Wahum ashabu Ailata, su ne ashabu Aila. Wa Isa ibn Maryama, sannan Annabi Isa dan Maryamu shi ma ya yi musu bakar addu'a. Da'a alaihim, ya tsine musu, ya yi musu bakar addu'a kuma a cikin Injila shi ma ya ce: Allahumma la'anhum kama la'anta ashabas sabti waj'alhum ayatan. Allah ka tsinewa wato Yahudawa kamar yadda ka tsine wa iyayensu ashabas sabti, ashabu Aila, ka mai da su aya ga 'yan baya. Fa musiku kanazira, sai Allah ya shafe su ya mai da su wato aladu. Wahum ashabal ma'ida, su ne ma'abota kaɓaki waɗanda aka sauko musu da abinci daga sama. Sun kai mutum 5,000, haka aka mai da su aladu dukkansu. Amma fa ba waɗannan aladun ba ne, waɗannan duk sun mutu. Zalika, wai menene ya janyo wannan tsinuwa da wannan la'ana? Zalika la'ana, kaga wannan tsinuwa, dalilin wannan tsinuwa, bima asau, saboda irin barna da zunubi da suke aikatawa, bi sababi isyanihim, saboda sababin laifukansu. Wa kanu, Yahudawa sun kasance, ya taduna, wato suna ƙetare iyaka.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa Banu Isra'ila, wato yana daga cikin sababi da dalilan da yasa aka tsine musu, ba su iya hana ɓanna. Duk abin da mutum ya ga dama a cikinsu yi yake.
Ba su hana barna. Kai, su sun fi son ma mai barna. Baka gansu ba har yanzu? Wanda ya fi kowa iya kashe mutane shine shugabansu. Wanda bai saba kashewa ba, bai saba barna ba, ba zai zama shugaban Yahudawa ba. Su haka suke so, ba su iya hana barna, ba su hana junansu barna. Su suna son wato barna kuma suna jin daɗin aikata ta. Mu kuma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya yabe mu da yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga barin aikata mummunan aiki. Ya ce da mu: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka ta'ala. Sannan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar kana khalifatan Allah fi ardi wa khalifata rasulihi wa khalifata kitabi. Duk wanda ya kasance yana yin umarni da kyakkyawan aiki, yana yin hani daga barin mummunan aikata mummunan aiki, to ko mutane suna so ko ba sa so, shi wannan mutumin khalifan Allah ne a cikin ƙasar Allah. Sannan wannan mutumin khalifan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a cikin addinin manzan Allah. Sannan wannan mutumin khalifan littafin Allah ne, wato Alqur'ani. Duk mai yin umarni da kyakkyawan aiki kuma yana yin hani daga barin aikata mummunan aiki, khalifan Allah ne, khalifan manzan Allah ne, kuma khalifan Alqur'ani ne. Shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana cewa wato dalilin da ya sa muka tsinewa Yahudawa akan harasan waɗannan manyan annabawa, saboda kanu la hauna, sun kasance ba sa iya hana junan nakinsu. La yanha ba'dhum ba'dan, sashen su bai hana sashi, an mu'awadata munkarin, daga barin dawo da aikata mummunan abin ki, fa'aluhu, wato da suka aikata shi, sababu halakihim, wanda shine sababin halakarsu, huwa haza, shine wannan. Labisa ma kanu yaf'aluna, wallahi tir, wallahi kaicu da abin da su Yahudawan suke aikatawa. Fali haza yajibu al'amru bil ma'ruf. Shehu ya ce saboda haka wajibi ne musulmi mu dinga yin umarni da aikata kyakkyawan aiki, wallahi anil munkar, sannan mu dinga yin hani daga barin aikata abin ki. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallama, domin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abin ki daga cikin ku, falyughayyirhu biyadihi, to ya gyara wannan abu da hannunsa, in istada, amma idan zai iya, wato idan yana cikin gwamnati kenan, idan yana cikin shugabannin gwamnati. Wanda bai cikin gwamnati, wanda ba hukuma ba, ba zai iya gyara abin ƙi da hannunsa ba. In ko yayi, shi ma za a kama shi. Saboda haka wannan da hukuma ake. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, to gwamnati da ita manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Idan gwamnati ta ga abin ƙi, ta gyara shi da hannunta. Wa illa, idan ko mutum baya cikin gwamnati, fa bi lisanihi, malami ne to ya gyara da harshensa. Malamai da harshe suke gyara abin ƙi, suke yin umarni da kyakkyawan aiki, suke hani daga barin aikata mummunan aiki. Wa illa, idan shi ba gwamnati ba, shi ba malami ba, fa bi kalbi, to ya ƙi abin a zuciyarsa, ya ji kai, ina ma da ina da iko, da ni gwamna ne ko wani shugaba ne, da na hana. Kai wallahi da ni malami ne, da sai na yi wa'azi akan wannan abu. To yi wannan, wa zalika adhaful imani, wannan shine mafi raunin imani, ko kuma wannan shine mafi ninkin imani.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Wato wannan aya tana nuna idan ka san mutum yana maka hasada, kar ka taɓa fatan wani alkhairi daga wurinsa zai zo maka, kuma kar ka taɓa yin mamaki duk abin da ka ga yayi, kuma kada ka taɓa yadda da shi. Idan ya ɗauke ka wawa, kai mu'amala da shi da fatan baki, amma kar ka taɓa bari ka yadda da shi. Duk mutumin da ka ga wato ya yadda da maƙiyinka, ya yadda da mai cutanka, kuma duk abin da suka faɗa a gabansa zai amince, zai yadda, sannan kuma zai zo wurinka, to kai hattara da shi, kai hattara da shi. Wannan shine abin da Yahudawa suke yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin kin annabi da suke, suka tafi Makka da wannan Ibn al-Akhtab da su manyan Yahudawa dai, Suka je suka samu su Abu Sufyan, suka abu ka Abu dan Ashrafu, suka je suka samu su Abu Sufyan, suka ce ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhali Allah ya sauka musu da Attaura, Muhammadu Allah ya sauka mai da Alƙur'ani. Su kuma su Abu Sufyan a lokacin maguza ne, gunki suke bauta. Amma wai wanda yake dan uwanka na kusa da kai, saboda hassada. Kaga in ba dan hassada ba, da kiyayya ce kawai, ba su je wurin maguza ba. A ce waɗannan banzayen wawaye kawai, shi wannan akwai rigimar da ke tsakaninmu, amma dai ana tare. Amma ka tashi daga wurin mai littafi dan uwanka, ka je wurin wanda yake bautar gunki, ka ce wai a haɗa kai. Abu Sufyan ko ya ce ai dukan ku shegiyar ɗarin ce. Eh, ya ce an sauko mai da littafi, kuma muna da labari an ce kuma kun ce an sauko muku da littafi, so muna ganin kamar tafiyar ku ɗaya. Ya ce ina ba tafiyar mu ɗaya ba. Sai Abu Sufyan ya ce to yanzu da mu da shi su waye suka fi? Sai Yahuda suka ce ina za a haɗa, ai kun fi shi ai. Ka ji fa. Sai Abu Sufyan ya ce to inda gaske ne, ga gunkin Lata da Uzza, ku yi musu sujada. Yahuda suka ce to ai sai a yi, sai a yi. Suka je suka yi sujada da gefen goshi, suka yi sujada da gefen goshi. To wannan shine ɗabi'ar mai hassada. Mai hassadan ka zai iya zuwa wurin makiyinka wanda ba wai kai ke ki ba, addinin ma yana ki wallahi. Kuma a cikin addinin har da wannan mai hassadan, in wannan makiyin ya tashi zai halaka har da shi, amma sai ka ga ya tafi wurin shi saboda kai. To wannan shine abin da Yahuda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa tara kasiran ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tara kasiran, zaka ga tili minhum daga Yahudawa, ya tawallawna allazina kafaru, suna jibintar lamarin waɗanda suka kafirce kamar su Abu Sufyan, min ahli Makkata, daga cikin mutanen Makka, buguban laka, saboda tsananin kin da suke maka da kuma hassadar da suke maka. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, wallahi wa kai can abin da ransu ta gabatar musu, min al'amali, na daga aiki, lima adihim, wato ga koma wasu lahira, almujibi lahum, wadda za wato za ta zama wajibi gare su, shine wuta. An saki Allahu alaihim, wannan abu da suka yi ya janyo musu Allah ya yi fushi da su. Wa fil azabi hum khaliduna, sannan ranar lahira za su dawwama a cikin azabar Allah. Walau kanu yu'minuna.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Allah tabaraka guda uku ne, kuma waɗannan abubuwa guda uku su ne suke janyo Allah ya tsine wa bawa, su ne suke janyo a kori bawa daga fadan Allah, su ne suke janyo a tuɓe wa bawa imani, su suke janyo Allah ya fushi da bawa ya saka shi a cikin azaba. Menene waɗannan abubuwa guda uku da suke cikin waɗannan ayoyi? Na farko shine al-inhimaki fil ma'asi wal udwani, wato kutsawa ko fadawa cikin saban Allah da kuma yawan shishigi, wal israru ala zunubi wa tughyani, da kuma naciya akan zunubi da kuma ƙetare iyaka. Mutum ya dinga zunubi ba jin kunya kowa, baya ɓoyewa, kuma ya dinga yi saban Allah, ga shishigi, ga ƙetare iyaka, ga zagin bayin Allah, ga shi kuma bai da aiki mai kyau, kuma kullum yana zagin masu yin aiki mai kyau. Wannan shine na farko wanda zai janyo Allah ya tsine wa bawa, ya kore shi, ya tuɓe mar imani. Abu na biyu, adamul inkari ala ahlil ma'asi was sukuti an warida bi fi'ilihim, barin yin kyama, barin kyamar ma'abota saban Allah da kuma yin shuru in sun yi saban da kuma yadda da aikin da suka yi. Wannan yana janyo Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine wa bawa, ya kore shi, ya tuɓe mai imani, ya fushi da shi, ya saka shi a cikin azaba. Duk sanda kaga an yi zunubi, wato ka yi magana, ka yi magana, kuma ka kyamaci wannan abu, kuma ka yi musu, ka yi inkarin wannan abu da aka yi, sannan kuma kar ka taɓa yadda da wannan aiki. Na uku shine muwalatul fujjari wal mawaddati ma'al kuffari walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw azwajahum aw ashiratahum. Wato abu na uku da mutum zai yi Allah ya tsine masa ko ya kore shi ko.
Ko tuɓe mar imani, ko kuma ya fushi da shi, ko ya saka shi a cikin azaba, shine yin muwalati da fajirai. Ya zama kai baka da abokai sai mutanen banza, su ne abokanka. Sannan kuma baka da masoya sai arna, kafirai. Baka da masoya a cikin musulmi sai arna. Sannan baka da abokai sai fajirai, mashaya giya, mazinata, yan caca, barayi, magulmata, annamimai, ma'abota sharri, su ne abokanka. To wannan zai sa Allah ya tsine maka, Allah ya kore ka a cikin rahama, Allah kuma ya tuɓe maka imani, Allah ya fushi da kai, ya saka ka a cikin azaba. Allah ya kiyaye mu daga wannan. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: law anna rajulan qama al-laila wa sama an-nahara summa tawaddada ma'al fujjari labu isa ma'ahum. Yace wallahi da za a samu wani mutum yana qiyamul layli kullun da daddare, sai ya raka'a 100, kuma da rana baya cin abinci, azumi yake, sannan kuma ya zama bai da abokan, wato bai da masoya sai fajirai. Manzo Allah ya ce wallahi ranar alkiyama tare za a tashe su. Ba ruwan Allah da sallolin da kake ta yi da daddare, ba ruwan Allah da azumin da kake ta yi da rana. A tun da dai kana yin sallah da daddare, kuma kana yin sallah da daddare, batir din yayi low.
In ya kai awa ne yake tsaya.
Wato kana yin salloli da daddare, kana yin salloli da daddare, kuma da rana kana yin azumi, amma ba ka da abokai sai fajirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ranar alkiyama tare za a tashe ku. Walau anna rajulan, da kuma za a samu wani mutum, amila bil ma'asi ma amila summa tawaddada ma al abrari lahu shir ma'ahum. Wallahi da za a samu wani mutum shi kuma ya zama kullum da daddare yana can wurin shashancinsa, da rana yana jefa loma, ba irin aikin da baya aikatawa. Amila bil ma'asi ma amila, yayi aikin sabo iya aiki, sannan kuma a waye gari bai da wasu abokai sai mutanen kirki. Manzo Allah ya ce wallahi ranar alkiyama tare za a tashe su kawai. Saboda almar'u ma man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: walau kanu yu'minuna, da a ce su Yahudawa sun yi imani, billahi, da Allah, haƙƙan, da gaske, wannabi, kuma a ce sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da gaske, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa na Alqur'ani, mattakhazuhumu, da ba su je sun riki kafiran Makka ba, auliya, a masoya, walakin na kasiran minhum, sai dai tili daga cikin wato Yahudawa, fasiquna, ba gaba ɗayansu ba, mafi yawancinsu, domin akwai Abdullahi ibn Salamin a ciki, shi ba fasiki ba ne. Sai dai tili daga cikin Yahudawa fasiquna, fasikai ne, kharijuna anil imani, wato fitattu ne daga barin gidan imani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya rabbi ya rabbahu ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, يا من لا شبيه له حقا ولا ند, أنت القياس لكل خائف وجل, يا رب يا حق يا من لا له ضد, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya.
الحمد لله.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.